Littafi In Ba Ni, kashi na 34. To, alhamdulillah, ta iya yiwuwa kashi na ƙarshe ko kuma na kusa da na ƙarshe. Ba na ce muku na ƙarshe kai tsaye ba, sakamakon ban san yadda labarin zai kasance ba. Labarin In Ba Ni yana da ƙunshe da wani irin yanayi daban-daban, yana da kuma wani rikitaccen rubutu. Hakan ne yasa har kuka ga ya kai ni wannan tsawon lokaci. To, Hajiya Samira, ga dai labarinki, wanda Aisha Muhammad Maman Abdulshukur ta rubuto, I Need You Badly, Let's Make Love, inda muka kwana cikin kashi na 33 kenan. Ga mu cikin na 34. Have me. Na baka kaina, ka yi abin da kake bukata, sai ka ji ka ƙoshi don kanka, ka ƙoshi, ka yi ƙat. Ba zan maka ƙorafi ko raki ba. Na baka dama ka yi yadda kake so daga bana sai ka gaji. Wani irin ajiyan zuciya ya yadda ma take maganan kaɗai sai da ya sa ya ji wani mugun yanayi ya ziyarce shi. Hannun shi ta ɗaga ta zare rigan shi daga jikin shi da taimakon shi ta yar ta cire, ta bi jikin shi da kallo da shafaffen cikin shi tamkar baya cin abinci. Gashi na kwance a ƙirjin shi, hannu ta ɗora ta fara shafawa har zuwa cikin shi. Yana jin movement ɗin nan na hannunta, hakan yasa ya ƙara wani yanayi. Cikin wata irin murya ta ce, "Ina matuƙar son jikin nan naka. You are so hot, my Adil." Ta yi magana tana ƙara tusa hannunta a wandon shi kafin ta riƙe mazargin wandon tana kallon yadda abin nan nashi ya miƙe ta wando. A hankali ta warware kullun wandon ta wani irin sakewa yayo ƙasa. Ta bayan shi ta dawo ta rungume shi tight, inda ta sa hannunta zuwa abin nashi tana jin wani yanayi, inda ta sa ɗan haƙoranta ta ɗan biyo kai cikin wani irin sexy movement ɗin nan. Wani irin nishi ya sake haɗi da shafo jikinta, yana jin wani irin yanayi, ce, "Your Excellency Sir, President of United Heart of Hamida, Mr. Adil Abdullahi, Bismillah, order me, boss me around, I'm yours." Maganan da ta yi ne ya sa ya ji wani irin yanayi kamar wani wadda yake fitsari a gaban ashkolo, haka boxer nan nashi ta fara jiƙa inda yake jin yanayi. Hamida tana neman zautar da shi a wannan dare. Cikin voice ɗin shi da ke cracking sosai yake cewa, "Take off my boxer a free my game, play with me and have it all you want. Right away, Your Excellency sir." An gama. Ta yi magana haɗi da saukar da boxer nan ƙasa, inda ta ja boxer ƙasa. Wani irin yanayi kawai ya tsinci kansa a ciki. Bakinta ta buɗe ta zuƙo abin da ƙarfi sai da gabanta ya faɗi ganin yadda abin yake da girma. Wani irin runguma ta yi mishi, ta sa hannunta ta ci gaba da shafowa tun daga ƙasa har zuwa sama kamar shanun sallah. Wani irin nishi yake yi, cafke stick ɗin nan ta ƙara haɗi da lailayo kan tare da cewa, "Hakan ya yi, mai Adil, an gama komai ya yi maka." Lips ɗin shi ya cije da ƙarfi saboda masifaffiyar daɗin da ya ƙara shigan shi, inda yake jin yanayin muryar shi na rawa yake cewa, "Yes, yes, yes, yayi, sarauniya ta." Dariya ta yi ganin yadda ya ruɗe mata sosai, ta sa bakinta a wuyan shi tana wani irin sha haɗi da ja kamar za ta katse. Wani irin yanayi da ya ji, wohoho mai Hamida, da masifar daɗi, inda ta ƙara yi talewa kawai ta yi tana shafo soft ɗin shi kafin ta kamo kan abin ta matse sama-sama. A hankali ta zagayo ta gaban shi ba tare da ta sake ba, ta yi kneel down a gaban shi ta fara ba shi wani yanayi. Ihun daɗi ya yi sosai kamar zai cire gidan ɗin, inda ya riƙe kwankwason shi gamgam yana kallon sama, jijiyoyin wuyan shi sun taso. Wani irin nishi yake yi, ina ga kamar dai abin ya kai shi matakin da ba zan iya muku bayani ba. I love, I love you, Hamida, baby girl, stop and shock me with that you. Kamar dai kin samu abin nan. Haka take ta ci gaba da kai shi wani yanayi, tsuke baki kawai yayi, hakan ya sa jikin shi ko ina ya ɗauki rawa, bai san lokacin da ya fisgo ta a ruɗe ba. Ƙanƙame shi ta yi tare da jin wani yanayi. Ya ga kayan kawai, ya ga su, ya ga su, ya ga su, Adil ɗina.
Aiko ba tare da wani waye ba ɓarke kayan kawai ya ganin za su ɓata mishi lokaci. Hakan kawai ita ɗin ma ta bashi dama ya gasu yayi, inda ya dare doguwar rigar atamfan da ke jikinta tun daga sama har ƙasa aka buɗe ta. Wani irin finciko fantin da ke jikinta kawai ya sai da ta yi baya tamkar za ta faɗi a ƙasa, ya ɓarko fantin wadda ya bayyanar da wata rifi ɗinta da yake jike har wani irin ƙyalli yake. Hannunta kawai ta hannunta hannuwanta ya ɗora a kan gado inda ta yi bending ba tare da ya cire mata fentin da ke waist ɗinta ba, wadda ya ɓarka shi ya kama abin nashi ya kai daidai bakin ƙofar ɗin, wadda ta damƙe bedsheet ɗin nan gam, jin tana yin wani yanayi ta ɓame kamar ba ita ba. Ya danna ya ciki babu hanya, a hankali a hankali, cike da mugun ruɗewa irin wadda ke cikin ƙololuwar sha'awa ya ce, "Kin gani ba, har na fara sabawa da shi. Kika je gida gashi nan just iya sati 2 kin ƙara haɗewa kamar ban taɓa shiga ba, bayan kin san you are very tight girl. Ni babu ruwana, ko barka ki zan yi sai na ci yau ɗin nan. Don haka gaskiya ki haƙuri, sai na ci ki." "Kai, wayyo Allah, ai dama har sai na ƙoshi ko?" Ya yi magana haɗi da ƙoƙarin dannawa da ƙarfi. In fashewa ta yi da kuka da sauri haɗi da ƙoƙarin ture shi don kar ya yi, duk da dai tana buƙatar hakan ɗin, amma hanyar yana so ya zama wani yanayi kamar menene wurin ɗin da wani kamar wadda aka ɓame shi da super glue ne. Mayar da ita baya yi inda ya buɗe ƙafafunta da kyau, ko ina na jikin shi sai rawa yake, ƙoƙarin shiga yake kamar yana dambe. Hakan ya sa fara shiga inda suka fara shiga, ya matse da ƙarfi gam. Wani irin zafi da ɗumi-ɗumi ne yake ji tamkar ya sa a ruwan zafi. Bai san lokacin da ya wani ihun daɗi ba. "Na shiga uku Hamida, daɗinki is times million yanzu, is times million yanzu. I'm about to zubarwa, ya rabbi." Ya yi magana yana ƙara bugawa ciki da wucewa. Wani irin dunkule hannu Hamida ta yi ta figo bedroom ɗin nan, gadon na jikin gadon jin Adil na neman yaga ta ne yana ta kuka, ita ɗin ma haka. Kwanciya kawai kan bayanta ya yi tare da jin wani yanayi wadda yake ƙara tafiya ciki, domin da bai san lokacin da ya kai shi ga zubarwa ba. Yana ihu tun da yake bai taɓa zubarwa a 30 minutes ba, sai gashi yau Hamida ta yi masa wani jaraban daɗi kamar zai zauce. Juya ta kawai ya yi zuwa kan gadon inda ya jawo ta ya sa ƙirjinta a baki yana son wani yanayi. Ya kai sakanni nawa kafin ya samu ya dawo daidai. Bayan ya samu nutsuwa ne ya sake komawa second round. Daɗin da ya ji kuwa ya kai shi sai da ya ji wani yanayi. A haka sai da ya kai sun ɗauki tsawon lokaci, sun kusa kwana suna abu, domin kuwa har garin Allah ya waye yau dai babu bacci. Kwanaki 14n nan da ta yi kuwa a gida sai da ya fanshe su tsab dukansu. After all, ta ce mishi ya yi abin da yake so da ita har sai ya ƙoshi don kanshi, kuma abin da zai iya yi kenan. Gashi ya ƙoshi ya yi kat, ƙoshin ma kat kat kat. To shi kenan. Never make a promise lokacin da ka san ba za ka iya cikawa ba. Haka zalika kuma kar ka yi alkawari lokacin da kake cikin shauƙin soyayya. To gashi dai kuwa abin ya zo wani yanayi. Haka zancen yake, never make a promise when you are super happy soyayya. Good night. Sosai da sosai jikinta ya wani mugun sakewa saboda yadda ta gurzu ba kaɗan ba ta ciwu. Bacci ne mai daɗi ya sace ta. Ya daɗe yana jin daɗin nan kafin kuma ya sake ta a hankali. Yana kallon yadda take bacci ya ce, "Yarinya, yau babu bacci." Sauka ya daga gadon ya kwashe randunan nan da ke kan gado ya maida su gefe, sannan ya je bayi ya yi alwala. Yana jin sabon ƙarfi yana shigan shi ya kashe wutan ɗaki ya hauro kan gadon. Kwanciya kawai a jikinta ya ƙara buɗe kafanta. Kafin ya kai wajen kuwa ƙoƙarin shiga yake. Kuka ta yi tare da cafke bakin abin nata wadda ya birkita shi ya ƙara sa masa wani irin caji. Ita ɗin ma ta fara murza shi ya shige kamar menene. Wannan karo sai da ya shige duka Sambatun da ya dinga mata ne sai da ta kama bakin shi tana kissing, ta rufe bakin shi da nata, haɗe da shafa bayan shi a hankali yana wasa da wurin, har sai da ta zo ta gaji iya gajiya, ta gaji, ta gaji, sai da ya ji kiran sallah na asuba sannan ya ƙyale ta, ya ɗauke ta ya je ya musu wanka, ya dawo da ita, ya kwantar da ita tana bacci. Tausayin da ta bashi ne yasa bai mata komai ba, ya koma ya je sallah. Lokacin da ya dawo yana kallon ta. "Hayya, komai na jikinki ya cika ya yi bulbul, yarinya." Ranan kuwa kin zuwa ofis yayi, yana nan yana nanike da Hamida, inda ya dawo mata kamar wani bita zaizai. Tun tana kuka idan zai shige ta, har ta daina kukan, tana nan ta daina kukan ɗin, kawai biye mishi take ita ma, domin yanzu ta fara mugun jin daɗin abin ba kaɗan ba. Washe gari da ya je ofis yana nan kuwa, hakan ya bata daman gyara ko ina na gidan ɗin, ta kwanta bacci. Shafa ta da ta je ana yi ne yasa ta buɗe ido. Adil ne ta gani babu wando a jikin shi, daga shi sai farar t-shirt ɗin nan da necktie a wuya. Da sauri ta ce, "Wai baka je ofis ba ne?" Hannun shi yasa yana ƙoƙarin cire fantin jikinta tare da cewa, "Haƙƙina na dawo karɓa, na kasa aikin komai, ina buƙatar nutsuwa ne yasa na dawo." Yayi magana haɗi da ƙoƙarin shigewa cikin. Murmushi ta yi, ta sa hannu ta ce, "To shikenan." Ƙarisa cire mishi fantin ta ya kawai ta cire mishi, ta jawo shi ta cire masa necktie da rigan ɗin, ta ce, "To shikenan, bismillah my bad boy ɗina." Cikin shaƙaƙƙiyar muryar shi ya ce, "Oho, ƙwarai kuwa bad girl ɗina." Ai kuwa ko kan abin nashi ta yi da kanta ta tura mishi. Ta gama ruɗa shi, bayan ta gama murza kan ne ta tura ciki. Wani daɗi ya ji sosai, sun ji yadda junansu daɗi. Matsalanta dai kawai shine baya kawowa da wuri, domin in ban da wannan halin yanzu ta riga ta saba da haka. To jima wanda yake na rashin kawowa da wuri ne ke damunta, domin yakan kai awa 1. Idan ya je zango na biyu, to sai ya kai awa 2 yana caccake mata gaba ba tare da ya bar ta ba. To sai ya yi zango biyun nan kafin su je su yi wanka, ya ci abinci idan ta dafa, ya shirya ya koma ofis a gurguje. Dariya kawai ta yi masa tare da cewa, "To da kyau bad boy ɗina." A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya, yana bala'in santa, tana bala'in san shi, suna bala'in san junansu ba na wasa ba. Idan har ita da Adil sun yi faɗa yana mata masifa, to da zaran ya zo mata masifan shine idan ta ce za ta je wuri kaza, a nan ne kaɗai za ka ji faɗansu, za a samu misunderstanding. Baya so ya ji ko nan da ƙofar gida za ta fita. Duk abin da take so zai mata, baya so ta je ko ina. Tun ana saura sati ɗaya bikin Zainab ta ce masa dole za ta je gida a yi ini da ita. Kiri-kiri ya hana, wai shi ba zai iya bacci ba ta tare da shi ba. Ranar biki za ta sake zuwa, a ranar da daddare za ta dawo, amma har kuka ta masa ya ƙi ya kula ta, inda ya tashi ya fita. Bai hana ta yawo, bai hana ya dawo ya yadda ya ga dama da ita ba, domin ita kanta yanzu bata san me ke damunta ba, ba ta iya cewa a'a. Wani irin mugun so kawai take masa, ko hannunta ya taɓa hankalinta zai tashi, in ya taɓa ƙirjinta kuwa to take gabanta zai kama wani irin zillo, kaga ya tara ruwa. Gashi kuwa turaren shi kaɗai ma idan ta shaƙa da take mugun so shi kenan, sai kawai kaga wani yanayi, sai ƙiba take da ƙara cika. Tun tana fushin ganin yaƙi kula ta, ta zo ta haƙura suka shirya. Ana saura kwana 4 biki, dangi suka zo yi ma Zainab jere. Yawancinsu a ɗakin ta aka zo ake hira, murna take. Da rana da yadda Adil ya saba shigowa gida, ko kunya bai ji ba, duk da ya san yau akwai baƙi a gidan. Falo ya shigo ya gaisa da mutanen falo har da wasa da su Mimi, sannan ya haura sama ya mata siginal da ta zo. Kunya take ji ta kasa tafiya, ta san abin da ya zo yi da rana. Anti Lami ta ce, "Ba za ki tashi ki je ki ba wa mijinki abin da ya dawo yi ba ne?" Tashi ta yi tsam, jikinta ya yi sanyi, wannan wani irin iskanci ne. Tana shiga ɗaki ya jawo ta ya fara kissing ɗinta, bai ba ta damar magana ba. Ya san dama roƙon shi za ta yi akan kar ya yi hakan ɗin tun daga mutane nan da su kuma shi kuma a gaskiya yadda matan shin nan take ba zai iya ɗaga mata ƙafa ba, kuma wannan ba zai hana shi don mutane ba. Ya gurje ta san ran shi sai sambatu yake, sai da ya gama sannan ya kalli fuskar ta, ya ga ɗaure fuska ta bayan yanzu nan ta gama shafa shi haɗe da lakace masa hanci. Ya ce, "Wallahi to sai na ƙara, ke da ki fita daga ɗakin nan sai magariba." Da sauri ta yi murmushi ta faɗo jikin shi. Ajiyar zuciya ya sai, "Kai kai kai, nonon kin nan in yana taɓa ni sai in kwana ina cinki ba zan gaji ba." Yayi magana haɗi da ɗaga ta Suka yi bayi, daurewa kawai yayi inda suka yi wanka ya barta, ya yi musu komai da komai ya fito. Ko kunya bai ji ba, ya shirya cikin sabon kaya, ya fesa turare, ya kalle ta. Ta kasa komai, tana bakin gado tare da tunanin ta yadda za a yi ta fita. Murmushi ya haɗe da buɗe wardrobe, ya ciro mata doguwar rigar atamfa, ya zo ya miƙa mata haɗi da manna mata kiss, ya ce, "I'm going, za mu sauka tare ne ko yaya?" Muke masa kafaɗa ta ce, "Sai ka dawo." Dariya kawai ya hadda riƙe ciki, ya ɗauki kin shi ya fita abin shi. Babu ko kunya ya shiga motar shi ya fita daga gida. Kasa saukowa ta yi, hijabi kawai ta sa lokacin da ta fito. Allah ya cece ta ba su falo, haka yasa ta yi ɓangaren Zainab. Ga sunan kuwa sai aiki suke ta yi, babu ma wadda ya ce mata ƙala, don ba su ma lura da abin da ya faru ba, ko kallonta ma ba su yi ba. To shikenan, Hausawa dai sun ce sannu sannu ba ta hana zuwa. Yau dai ake komai. A yau ne dubbannan jama'a suka shaida da ɗaurin auren Abid, wato Husaini Abdullahi, da Zainab Ismail Mai Kaji akan sadaki ₦100,000. Babu wanda ya kai Adil da Hamida murna a wannan biki. A nan dai Abid ma ya yi farin ciki ba kaɗan ba. Zainab dai an sha kuka, duk da dai suna waya da Abid kuma yakan zo taɗi zance, amma dai ba ta cewa ga takamaiman abin da take ji game da Abid ɗin. A daddafe Hamida ta yi wunin wannan ranar saboda zazzaɓin da ke damunta. Mama ne ta lura, ta kira ta ɗakin babansu, ta taɓa jikinta. Ganin zazzaɓi ne sosai ya sa ta bata magani, ta kwanta kan gadon baba, shine kaɗai babu mutane. Ta ja bargo ta rufe ta, bacci ya gaba da ita. Bata tashi ba sai bayan isha. Mama ne ta shigo ta tada ta saboda mijinta da ya zo ɗaukar ta. Tun magariba aka wuce da amarya za zai ta da sallah ta shigo motar ɗin. Adil na kallon ta, fadawa jikin shi ta yi ta sakar masa kuka, ba ta jin daɗin komai. A ruɗe ce, "Menene sarauniya? You are running temperature, are you sick?" Wani irin murɗawa cikin ta yi nan, amai ya taso mata. Ta ɗaga shi ta buɗe mota ta fita, za ta koma cikin gida. Kafin ta kai ma gate ta fara amai. A ruɗe Adil ya fito riƙe ta tare da mata sannu. Nan ya koma mota ya ɗauko ruwa ya bata ta kuskure baki, ya ɗauke ta ya sa ta a mota, ya kunna mota kawai sai asibiti. Gado aka bata, ta ɗauki wani irin yanayi, ta yi weak. Nan aka mata ƙare ruwa da zai tsayar da aman da magunguna, aka ɗebi jininta aka yi gwajin farko. Gwajin farko ya nuna tana ɗauke da cikin wata 1 da sati 3, doctor ya faɗa wa Adil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani uban tsalle da Adil ya daka sai da ya razanar da doktor nan ba kaɗan ba. Sakin doctor da ya daka tsalle ya rungume doctor. Sakin doctor ya yi sujjada ya fara juye juye, inda ya ciro waya zai kira Abid, ya ga kiran shi ya shigo. Ya yi picking. Kafin ya yi magana Abid ya ce, Kuna ina? Baka dawo ba daga ɗaukan Hamidan?" Ihu ya ce, "Twin brother, I'm going to be a father. Abid, na kusa zama baba. Abba, my Hamida is pregnant. Ina asibiti." Murmushi sosai Abid ya cike da murna yana kallon Zainab da ta fito daga bayi da wani burgujejen hijabi a kanta. Kanta na ƙasa, ya ce, "Wow, alhamdulillah, alhamdulillah, wow, I'm really jin daɗi. Ashe dai kai sharp shooter ne yaro, ka ɗauki darasi na da kyau kenan fa." Wani mugun dariya Adile ya ce, "Before dai dama ai, this is my weapon. Don haka ba wasa, yanzu kuma sai na zo na fara ba wa baby na abinci every minute." Dariya kawai ya domin ya girma da wuri. Zaro ido Abid ɗin yayi yana kallon Zainab da ke ƙoƙarin fita daga ɗakin, ya ce, "Bara ni ma na je na haƙatawa, daga nan kawai na yi ajiya. To take care of your baby, baby mama, okay? Bye. Kar dai a farka yarinyar mutane." Dariya Abid yayi, ya katse waya ya ajiye, inda ya tashi ya buɗe ƙofa daidai lokacin da Zainab ta shiga ɗaya ɗakin tana ƙoƙarin locking na ƙofar. A tsorace turo ƙofar yayi, hakan ya sa ta sake ƙofar ta yi baya. Murmushi ya bi ta da shi, ta yi baya jikinta na rawa, rungume hannunta kawai ta yi a ƙirji, shi ma yana binta da kallo. Tana komawa baya a hankali, jikinta na rawa, idonta sun ciko da ƙwalla. He really fine, tana buƙatar yadda za a yi. Yarinyar tana da kyau, tana tsoron shi, yana buƙatar haka. Ko ɗan sexy da ya saba da Vanessa da kanta take, ko dan ita take bashi kanshi oho. Sai da ta kai jikin bango sannan ta matsa can kamar za ta fasa bangon. Ya tsaya a gabanta kamar zai koma cikinta. Yadda take numfashi da sauri-sauri ne wadda ke sauka kan fuskar shi. A hankali ya tura hannun shi cikin hijabinta ba tare da sani ba, sai dai ƙoƙarin.
Kwance tawul ɗin nan da ta ji da yake yi da sauri ta riƙe tawul ɗin, hijabin jikinta tamkar za ta yi kuka, ta ce, "Da Allah ka daina." Maƙe mata kafaɗa ya yi tare da wani irin kallon da yake mata, ya ce, "Ina so na gaisa da nonon amaryata ne kawai." Maganan da ya ne ya sa ta ji wani mugun kunya ya kama ta, ta rufe fuskanta da hijabi wadda hakan ya sa suka bayyana. Aikuwa take ja tawul ɗin ya yar. Kafin ta yi wani motsin kirki ya ɗage hijabin ya shige jikinta, yana kallon yadda ƙirjinta suke. Ƙirjinta sun fi na Vanessa girma da komai. Ajiyar zuciya ya sauke, ya sa hannunsa da ke rawa ya kama kafaɗar Zainab. Zai ta yi kawai ta zube a ƙasa, shi ɗin ma ƙasan ya bi ta ba tare da ya fito daga hijabin ba, yana riƙe da ita gam yadda ba za ta iya masa gardama ba. Ya ɗora bakin shi kan nipple ɗinta. Wani ihu ta saka, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah kai haƙuri ka bari, wayyo Allah mamana." Sosai yadda ya ji cinyoyinta da jikinta na rawa ne ya ƙara masa wani ƙarfin sha'awa. Ya daɗe rabon shi da ya mace a rayuwa. Nan fa ya fara matse ta ana a nan lungun ɗin cikin hijabinta, sai da ya ji ta yi shiru, jikinta ya sake, ko magana ba ta iya yi. Ya fito daga hijabin yana kallon yadda ta zauna a ƙasa kamar mai zaman tahiya a kanta na ƙasa. Jallabiyan jikin shi ya cire ya tuɓe, daga shi sai boxer ya ƙariso ya ɗauke ta. Kuka ta saka masa tare da cewa, "Don Allah kar ka min komai, ka gama fa menstruation fa nake yi." Yana kallon ta a hankali ya ce, "A yaushe ya zo? Ɗazu fa muka yi sallah da ke." Cikin kuka ta ce, kana ƙoƙarin sauka da tana ƙoƙarin sauka daga jikin shi, ta ce, "Yanzu nan ya zo." Dariya kawai ya yi tare da buɗe ƙofa ya fice daga ɗakin, ya ce, "Yarinya, ni ne na jiƙa ki, don haka ki bar wannan maganar saboda kina nan a buƙace ne ke ma. Yanzu nan kuwa za a yi abin da ya kamata, baby girl." Ɗakin shi ya shiga da ita, ya cire mata hijabi ya kwantar da ita kan gado, yana kallon jikinta tana kuka sosai. Jikinta na bari domin sosai sosai da sosai Abid ke bata tsoro don bata saba da shi ba. Gani take kamar ɗan uwan shi ya fi shi raha da barkwanci, domin duk inda za ta haɗu da Adil to sau dubu sai ya tsokane ta ya ce mata amaryar mu. Jan bargo take domin rufe jikinta, ganin yadda yake kallon jikinta kamar tsohon maye. Murmushi Abid yayi kawai inda ya hauro gadon da gudu. Ta sake bargon ta ja baya za ta gudu, ya jawo ta jikin shi. Birkicewa ta yi sosai ta ce, "Ya Abid, please kar ka min komai, ka ji ko dan Allah?" Ka ji wani zancen banza, wai kar ka mata komai dan Allah ko? To bara mu gani ko zai iya haƙurin nan. Za mu jira zuwa lokacin atto mutumi na Sadiq namiji, shi ma mu je mu kai shi mu angwantar da shi, mu gani ko za a ba shi haƙuri ya haƙura. Dan Allah ka daina min irin wannan kallon, kaji? Ka bani hijabi na na sa, kaji ya Abid? Girgiza mata kai yayi tare da cewa, "Ai gane nan, ba wani abu na ce ba. Bacci za mu yi ba, kuma mu biyun mu nake so mu yi bacci a haka. Please and please, sweetheart." Yayi magana yana sa ta a jikin shi duka, kamar ya jona ta da electric shock haka ta zabura za ta gudu, ya riko ta gam a jikin shi hannu da hannu ɗaya kafin a hankali cike da dabara ya cafko nononta ya damƙe gam da ɗayan hannun shi. Ihu Zainab ta kurma, "Wayyo Allah na, na shiga uku mamana." Nan fa ta fara ture shi tare da kuka. Shi ma tsoron na bata, tsoron tam da take ji mamaki yake bashi. Kana ganin yadda take kuwa ka san ko hannunta namiji bai taɓa kaiwa ba, bai riƙe ba, bare kuma wai a ce ya kamo ƙirjinta. Bakin shi ya ɗora kan kunnenta, inda ya tura harshen shi cikin kunnenta yana wasa da ƙirjinta cike da wani irin mugun salo. Wani irin bankaro masa ƙirji ta yi tare da kuka tana son ta fisge jikinta. A haka ya samu ya ƙanƙame ta. Ganin tana yi kamar tana tare da dodo ne yasa ya riƙe ta gam. A hankali, a hankali, a hankali ta samu ta kuɓuce ta sauko daga gadon tana jan bargo. Kamar ya jona mata electric shock ta zabura za ta gudu, ya riko ta gam da hannu ɗaya kafin da dabara ya cafko ƙirjinta. "Wayyo Allah, na shiga uku." Tsoron mamaki yake ji ba kaɗan ba. Bakin shi ya ɗora kan kunnenta, haka ya ci gaba da mata abu a hankali. Ganin tana yi kamar dodo ne ya riƙe ta, da gudu ta sauko daga gadon ta ja zan bargo. Duk da sanyin esin da ke ɗakin har zufa take haɗawa.
Sauka daga kan gadon yayi, za ta zabura ya ce, "Relax, na fasa yi miki komai." Nutsuwa ta yi ba tare da jikinta ya daina rawa ba ta buɗe ƙofa. Bai buɗe ƙofa ya fice daga ɗakin ya je kicin yana murmushi. A hankali ya ce, "Duk wayon amarya sai an sha romonta." Milk ya ɗauko ya buɗe marfinta ya koma ya sama ɗakin shi ya shiga ya ajiye milk ɗin nan a kan tebur ya ƙarisa can wajen gadon ya jawo dirowa ya ciro wani magani ya ɓalli ƙwaya biyu ya dawo ya jefa a cikin drinks ɗin. Sai da ya tabbatar ya narke ya tashi ya ɗauka ya fice daga ɗakin ya ɗakin Zainab. Tana zaune inda ya barta, tana ganin shi jikinta ya fara rawa. Ƙasan teburin wurin ɗin kuwa fiskan tausayi ya saka a fiskan shi tare da cewa, "Ga wannan." Duka duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na ƙarshe don jin yadda za ta kasance in ba ni kenan. To shi kenan, sai mun haɗu Hajiya Samira, ki kasa na zo ma yanki wajen saurare.